Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A ɗan uwa, kana buƙatar koyon editing, to kai haƙuri ka kalli wannan bidiyon a ƙarshe. Domin haka ne za ka iya samun editing. Yawwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, yan uwa mai masoya maza Allah. Yawwa, a yau ma dai muna tare da ku wannan channel ɗin tamu mai suna Koyi Ka Koyar Editing TV. To, koyi ka koyar ɗin nan, insha Allah kuma mutum zai koya, kuma zai iya koyarwa, kuma zai iya yi don ya burge wani. Kamar yadda kuke gani yanzu, domin yin kalar wannan editing ɗin wanda kuka gani tun a farko, kana da buƙatar mallakar wannan application ɗin. Yawwa, shi kaɗai ne za mu yi aiki da shi. Yawwa, sai ka shige shi ciki kamar haka. Ka shiga, zai kawo ka nan, sai ka juya wayarka. To, in ya kawo ka nan da wani abu a nan wajen nan, in kai farkon buɗe shi ne, ba zai nuno ma wannan abubuwan ba, ga su nan haka, tunda mu nan duk wasu ayyuka ne muka yi, to ba zai nuno ma su ba. Sannan sai ka zo kai, in za ka ƙirƙiri sabon aiki, za ka shiga nan. Ka shiga nan, fuskar aikin YouTube ne. Nan kuma wannan fuskar, wannan ta biyu, irin TikTok haka. Wannan Instagram, ita kuma ta YouTube har Facebook ana kaga ana ɗora kenan. To, sai mu shiga ta YouTube kenan. To, sai ka zo nan, ga wani wuri nan an rubuta media. Za ka ga shi kaɗai ke da wuri fari ɗin nan, to sai ka shige shi nan. In ka shiga nan, sai ka zo kamar aiki bidiyon da kai wanda za ka yi aikin kan shi, sai ka shiga cikin bidiyon, sai ka je sai ka lalumo wancan bidiyon wanda za ka yi aiki kan shi. Yawwa. Kamar mu yanzu na ga bidiyon mu nan. Yawwa, yawwa, ga shi nan wanda za mu samu background a jikin shi. Yawwa, kamar yadda kuka gani, sai ka zo nan wajen. In ka zo, sai ka bar bidiyon ka haka, sai ka taɓa nan background kenan, wurin ɗaukar hoton nan, sai ka cire shi haka. Ma'ana ka ɗauki hoto. In ka zo nan ka ɗauki hoto kuma again, sai ka yi haka. Ka samu wa'annan dukansu, sai ka goge su. Oh shit. Ba ma dole sai ka ɗauki hoto ba. Kawai kana zuwa ka shigo nan, sai ka tsara bidiyon ka, amma dai ka ɗauki hoton shi yayi. Amma mu kuma wannan hanya ce wadda zai ɗan fi mana sauƙi. Yawwa, in ka ɗauki hoton, sai ka shigo nan. In ka ɗauko shi, sai ka zo. Kamar yadda kuke gani, ga wannan bidiyon nan mun ɗauko ko? To, sai mu zo, sai mu wannan shine za mu bari matsayin background namu. Sai ka taɓa nan, sai ka taɓa media, ka taɓa layer, ka taɓa media, sai ka zo, sai ka koma again. Kama ka shirya bidiyon ka. Yawwa, kamar mu mun ga wannan ko wannan. Yawwa, shi ma kun ga cikin bidiyon mu ne. Yawwa, abin da za mu yi a nan, sai mu zo, sai muka taɓa nan. To, kun ga yayi girma. To, za mu maida shi asalin yanda yake. Ka maida shi asalin yanda yake, sai mu zo nan. Sai mu taɓa nan cropping ɗin nan. Yawwa, yanda za mu yanke shi. Muka samu damar yanke shi. To, kamar yanzu ga shi nan mun yanke ko? To, sai ka yi haka. Sai ka ɗan buɗa shi ya shiga yanda dai lafiya lau kake buƙatar shi. To, again sai ka koma nan cikin layer, sai ka tai media, sai ka sake ɗauko wancan bidiyon naka. Kamar yanzu ina yake, ina yake? Yawwa, ga shi nan ina ga ko? Wannan shine gudan bidiyon mu. Sai ka shigo nan, sai ka taɓa haka. Ya danganta dai da yanayin kai sauƙin da za ka samu wajen yin aikin. Yawwa, sai ka taɓa shi haka. To, mu yanzu tunda dai muna ɗan so mu ɗan samu sauƙi haka na aikin. To, sai wannan mu ɗan matso da shi. Yanzu ba ga shi nan sun samu ba. To, wannan, bari wannan in gano inda yake. Yawwa, kaga sai in yawwa, ga shi nan na yanke. Yawwa, sai na jawo shi haka. Ya zamto dai eh duka yanzu kowanne na nan. To, Yanzu wannan ka tashi sai ka zo nan. Amma kai naka in ya kasance lafiya lau, to in ka shigo nan ya danganta da yanayin wurin. Shi wannan chroma key ɗin. Yawwa, chroma in ka shigo kamar haka zai nuno ma yanda za ka yanke. Farko dai kana shigowa ka ga inda zai kawo ka. Farko kana shigowa kana ina ma bidiyon, in ka taɓa shi haka sai ka shigo chroma. Ka shigo chroma shine za ka abun gan shi haka. Yawwa, sai ka shigo nan. Sai ka zo ka ɗan ja shi haka. Tabbatas ka ja shi yanda baƙin zai rinu a baƙi. Kamar yanzu mu nan in bai ma da alamun sauyawa mun yi ɗan farfara. Ko da yake a wancan bidiyon ma namu ka lura. Kamar dai yanzu kun ga mun cire background ɗin wannan ya koma kamar a nan ɗin aka ɗauke shi. To sai shi ma wannan sai mu taɓa shi haka. Sai mu taho sai mu zo chroma key ɗinmu sai mu taɓa haka. To sai shi ma sai mu ɗan yi haka ɗin shi. Ɗan to kamar nan yadda kuke gani gashi. Shi wannan wajen amfanin shigar shi ɗaya ne saboda zai taimaka ma wajen ka gano yadda za ka ɗan sassaita bidiyon ka. To mu nan wannan ka ga ya ɗan bamu cikas, dole za mu komo nan cikin chroma ɗin. Yawwa. To. Yawwa. Wannan za ka ga kamar bai ɗan fita ba ne sosai a to ya hita. Kawai dai so nake shi background ɗin in ya tashi fita. Eh, don ya fita da kyau. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi shi nan wannan shi ma mun gama da fidda background ɗin shi. To kamar yadda kuke gani bari mu ɗan saki mu ga. To ya aka yi su wannan bidiyon suke ɗan tsayawa? Yawwa. To kamar dai yadda kuke gani haka za ka bi ka haɗa shi. Dan ba wai kowa ma zai iya gane wannan editing ɗin ya aka yi aka yi shi ba ya me. Kuma a wayarka ta Android za ka iya wannan editing ɗin, ba wai a wai ko a kwamfuta ko ka je a wani, a'a, a wayarka ta Android. Yawwa. To kamar yadda kuke gani dai haka za ka bi ka haɗa wannan abun ga bidiyon insha Allahu. Mu dai kawai ka daure ka danna mu subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura za mu sanar da kai. Mun gode. Yawwa, sannan sai ka zo nan wurin save. In za ka save nan wajen za ka taɓa. Sai ka save, sai ka zo sai ka taɓa nan. Gani? Yanzu zai fara tafiya. To nan yana ida cikewa. Shikenan ka save.